Yarima Suhail, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabbansa da waɗanda suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Yarima Suhail, littafi na 10, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 9, muka dakata daidai inda Aisha da za ta zauna labarin Yarima kawai take badawa, irin kirkin shi da rashin girman kansa. Ita dai Zara sai dai ta yi murmushi cikin ranta ta ce, ku dai kuka ga haka, amma in ba ji da kai ba to me ya aje? Babu abun da ya aje sai ji da kai. To don Allah da annabi, wane ne yake ji da wuya baya ji da kansa? Eh, kowa ma da kai yake ji. In baka da kai kan da me za ka yi amfani? To kai kafa yan bare bari nan ka ce bana jin Hausa ne fa. To ko na yi ma su ma ba jin Hausan suke ba, ba gane me nake faɗa za su yi ba. Haka gwara in ci kare na babu babbaka. To a ci gaba da labarin da Abba gyara gidansa ya yi sosai, aka yi masa fenti, ya canza ma mama kujerun ɗakin ta gabaki ɗaya, ɗinkuna kala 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 uku ya yi masu mama. Kairi ko da ta zo ta ga Zara, rikicewa ta yi cike da murna, ta ce, "Sista, anya ko ke ce? Ba canza mana wata aka yi ba mai kama da ke?" Murmushi Zara ce ta ce, "To in dai ana canza mutum, to ni ma an canza ne." Kairi ta ce, "Wallahi kuwa, dan ma baki ga yadda kika koma ba, wata yar gayu da ita. Ke ni maganar ma rabon invitation card, gashi saura kwana 2 biki, amma ba wanda muka gayyata, ya kamata fa mu shirya." Taɓe baki Zara ce ta ce, "Ba wanda zan gayyata, domin ba abin da zan yi a bikin, kawai a haka za a yi." Kai riƙe baki ta ce, "Kai Zara, amma dai ba kya da mutuncin yanzu, saboda Allah ba za ki gayyaci kowa ba? Gaskiya bai dace ba a ce kamar ki zaki aure Yarima guda amma ba a yi wani shagali ba." Zara cikin rashin damuwa ta ce, "Ba fa zan yi ba, ke ma kin san auren nan zan yi shi ne kawai ba don ina so ba." Zaro ido kai ta ce, "Zara, kar da yake ce min har yanzu baki daina son Malam Bello ba. Yarima fa ya fi shi komai, ya fi shi komai, duk abin da kike tunani Yarima na da shi." Murmushin takaici Zara ta ce, "Har yau har gobe ina son Malam Bello. Sai dai idan na yi aure ne zan daure in ga na nisantar da zuciyata daga tunaninsa. Gudun kar in je in kai kaina ga halaka." Dariya kai ta ce, "Kin dai karanta a Islamiyya kuma kin san babu kyau ehen. Saboda haka ke wallahi ya ce a ce kin cire son Malam Bello ma a ranki, ki faɗa sabuwar soyayya mai daɗi, sabuwar daula." Murmushin takaici Zara ta ce, "Kai, karfa ki mance da tsohuwar zuma ake magani." Dariya kai ta ce, "In jiwa? Ai ita ma sabuwar zuman tana magani, wani lokacin ma ta fi wata tsohuwar. Za mu je zuba ido mu gani." To don Allah don annabi, kun ji inda aka taɓa samun tsoho ba da sabo ba? Ba sabo ke zama tsoho ba? Sahajiya Sa'adatu su ne Ummi ta sa suka je suka yi jeren Zara. Fat ɗaya aka fitar mata da shi daga cikin gidan Yarima Suhail. Ɗaki ne mai ɗauke da falo, two bedrooms sai kitchen. Kaya aka zuba mata na gani na faɗa duka bedrooms ɗinta, sannan aka tsara mata falonta ya yi gwanin kyau, gwanin sha'awa. Kitchen ɗinta cike ma shi ma aka yi da kaya. An tsara ma Zara fat ɗinta sosai kamar na wata ɗiyar wani attajirin mutum. Abban Sumayya ma ya canza ma ɗiyar tasa kayan ɗaki, ya yi musu kyau, ya sanya mata kaya masu tsada na gani na faɗa, tamkar ita ce amarya. Sumayya ta ji daɗi sosai, sai a lokacin ta sauko daga fushin da take da mahaifin nata akan auren da ya je nemo ma Yarima. Ana gobe biki, Sultana Bilkisu ta aiko da mota aka zo aka ɗauki Zara, aka kai ta wani haɗaɗɗen shagon gyaran jiki wanda sai amaren da suka amsa sunansu amare suke zuwa. Salin aka yi mata, sannan aka zizzira mata kunshinta, ta yi kyau sosai. Gidan sarautar hidima ake ta gani ta faɗa, ko da kowa ɓoye murnar sa yake a cikin cikin shi, amma su mai da mahaifiyarta a fili suke nuna ba sa son auren. Gimbiya Rahama ita take zuwa tana kwantar ma da Sumayya hankali tun da bikin ya matso, kasancewar ita ma ba a sarranta yayan nata zai ƙara aure ba, saboda tana ji da Sumayya sosai, tun ƙuruciyarsu suke abota. Ta so a ce Ummi ta hana sai ƙara auren, amma Ummi ta ce babu ruwanta, ita ta je ta same shi ta yi masa magana. Jin hakan yasa ita ta je ta same shi ta yi masa magana. Jin hakan yasa Ummi ta ja bakinta ta yi shiru, don ta san ba ma za ta iya tunkarar Yarima da maganar ba, don ta san za ta ci malabar ubanta. Zara bayan an gama mata gyaran komai da komai duka fa, idan na ce komai kun gane komai duka duka gaba ɗaya. A ran ƙarfe 3:31:30 Aka maido ta gida. Mamaki ne ya cika ganin mamakinta ne ya cika ganin mutane da suke shiga gidansu. Kanta bai ida ɗaurewa ba sai da ta shiga cikin gida ta ga kowa ya shirya. Yaro da ce ta fara hango Zara ta ce, "Yauwa, ga ma nan ta dawo." Da sauri Kari da Aisha suka zo wajenta suka ce, "Tun ɗazun nan muna ta jiran ki, please ki zo ki shirya, lokaci yana ƙurewa." Zara cike da mamaki ta ce, "Ban fa fahimce ku ba, me zan yi?" Jawo ta suka yi suka nufi ɗaki da ita suna cewa, "Ko ma dai menene, ki zo ki shirya." Zara fisge hannun ta ta ce, "Wai me za a yi ne? Ya naga kowa ya shirya?" Dariya Aisha ta ce, "Kai yaya Zara, wa'azi fa za a yi." Zara da kanta ya ida ɗaurewa ta ce, "Wa'azi kuma? Waye shirya shi?" Muryar yara da suka ji ta ce, "Mu ne nan muka shirya, mun gayyaci mutane, mun ga idan muka biye ta naki to babu abin da zaki, don haka ki sauri ki shirya." Zara turo baki ta ce, "Kai dan Allah yara da me yasa za ku yi min haka fi sabilillahi?" Yara da ɗaure fuska ta ce, "Isar mu ce ta samu kai miki haka, don haka ki sauri ki je ki yi wanka ko in je in haɗa ki da mama." Zara jin za a haɗa ta da mama yasa ta cikin sauri ta wuce ta je ta shiga wanka ta yi tana fushi, ita ala dole an sa ta ta yi dole. Bayan ta fito ta yi kwalliya aka yi mata sosai, sannan aka ɗaura mata wata material ash color and black, sannan ta saka, sai aka ɗaura mata alƙyabba black color mai ratsin ash daga saman kayan. Ta yi kyau sosai, don yaba kyawunta ma ɓata lokaci ne. Su yara da ne suka fito da ita. A tsakiyar gidansu ya cika da jama'a, a nan aka zauna aka yi wa'azi. Manyan malamai mata guda biyu suka yi wa'azin. Wa'azin aure mai ratsa jiki inda aka jawo musu ayoyi da hadisai. Ba Zara ba ta sauran mutanen da suke wajen sai da suka koka don kowa da kowa yadda yake ganin abubuwa kawai aka ci gaba da gaya masa sharuɗa yadda ya kamata. Bayan an gama su yara da suka raba kayayyakin da suka tanada za su ba mutane. Zara dai mamaki ne ya cika ta cikin ranta ta ce, "Na san za ku aika tunda dai Kairi ta matsa sai an yi wa'azi." Can kuma sai ta yi murmushi cikin ranta ta ji daɗin hakan. Nan mutane suka watse, kowa yana faɗin albarkacin bakin shi game da bikin. To, rana ba ta ƙarya sai dai. To, a yau ne Juma'a masallacin Juma'a da yake anguwar su Zara cike yake da jama'a makil. Don sai da aka rasa masaka tsinke saboda yawan mutane, anguwar cika ta yi sosai don har mai martaba sai da ya halarci wurin. Bayan an fito masallaci ne aka shaida aka ɗaura auren Yarima Suhail Ahmad Umar da amaryarsa Fatima Zara Musa akan sadaki wuri na dukan wuri ₦100,000. A can tsakiyar taron na hango ango da Shahid. Ango ya sha kyau har ya gaji, sanye yake cikin shaddar safara wadda ta sha aiki da bakin zare. Hularsa da takalmansa duka duka jajaye ne, nan mutane suka yi ta zuwa suna gaisawa tare da yi masa Allah ya sanya alkhairi. Shi dai Yarima yana murmushi ne kawai don saboda mai martaba kawai ya amince ya zo ɗaurin auren. Tun aure aka shiga raba ma mutane, kowa ya ci ya sha aka watse cike da farin ciki. Auren nan masu tsegume suna yi masa murna, masu murna ma suna yi. Gidan su Zara cike yake da ƴan uwa da abokan arziki. Abba ya yi ƙoƙari sosai wajen ganin an yi abinci na a zo a gani wanda kowa zai ci ya san ya ci, ta naman kaji sun yi kuka sosai a ranar, don haka kaji suka ta kut kut. Ni ma ɗan zakaran da yake mini kuka a ƙofar ɗakin ina karanta Nobel haka ina ji ina gani aka shigar da shi, yanzu gashi ina ta kewan shi baya yana irin tunatar da ni lokaci yayi ɗin nan. A can tsakiyar gadon mama na hango Zara zaune ta ci kwalliya ta haɗe cikin lace ɗinta pink color mai ratsin blue head ne blue a saman kanta, ta yi kyau sosai, sai sharar kwalla take gefenta. Su yara da ne da Kairi suna lallashinta don ita gani take duk wasa wasa ne auren. Sai da ta jiyo hayaniyar mutane suna guda ana an ɗaura aure sannan ta tabbatar da gaske ne yau kan ta zama matar wani. Mama ce ta shiga ɗakin ta ganta cikin wannan halin ta ce, "Haba haba Zara, me abun kuka? Haƙuri zaki domin shi aure haka ya gada, kowace mace tana nan a gaban iyayenta za ta koma ta kafa nata dangin tamkar yadda ake kafa bishiya idan ya tsira. Dan Allah ku faɗa mini, in ya fara haihuwa waye zai tuge shi ya je ya dasa shi a wani wuri? Babu ko? To haka mace take, in aka riga da aka kafa ta daga an tuge ta ko da bata kafu ba to fa an mata rauni. Saboda haka Allah ya sa duk inda kika je gidanki ne na zama, ke da kike saurare na, ke kuma da kike cikin gida ki ci gaba da haƙuri, kin ji baiwar Allah? Zara ci gaba ta yi da sharar kwalla, ganin hakan ya sa mama ta fice tana ta faɗa.
Zara take kuka, jin sallamar mutane da ta yi yasa ta share fuskar ta cike da mamaki take kallon jama'a. Buya ga sunan sun zo da suka zo. Ni ma kaina na tsorata, sai da na jawo muka koma gefe na ce, "Kin gane mutanen nan da suka zo kuwa?" Hafnan hararsu ta shiga yi ta ce, Na gane wasu ma, wancan tawagar masu pink ɗin atamfa 'yan group ɗin Yarima Suhail fans ne." Sai ta mugu baki ta gwada musu anko ɗin blue, ta ce, "Wannan kuma na Hibatullah fans ne." Sannan sai masu red ɗin anko, Intelligent Writers fans. Sai kuma ta nuna wasu ta ce musu masu green Nazir fans ne, masu kofi kuma Aufana True fans da sai na True fans, masu navy blue kuma Zainab MTZ fans, sannan Momin Khalil fans, Surbajo fans, Sannaf True fans, ke dai da dai sauransu kawai. Dan dai ni ban gamu da masoyan a wurin ba, za su je gulma ne. Na gane so sai an je ɗaki ko? To, wallahi kullewa zai yi, gidan sarauta ne, akwai dogarawa masu riƙe bulala. Riƙe baki na yi na ce, "Cap, na shiga uku, my Hafnan. Yanzu saboda Allah duk waye gayyaci waɗannan uwayen mutanen?" Murya muka jiyo daga bayansa an ce, "Yo, wa fa ya gayyace su? Kwakwa ce ta kawo su kawai." Juyowar da zan yi sai ganin my blood sister Aufana da Momi Saina Ummun Minal. Na kama ta gefen dafe kai na yi na ce, "Na shiga uku, ku kuma wace kwakwarar ta kawo ku?" My blood hararta ta ce, "Yo, mu da tun ɗazun muna nan, da mu aka ce aka shafa su Momin Afra, Mina, Abba, kanwar ki Janab, Halima A HAS, Sister Aisha ke da ma dai sauran intelligent writers duk suna nan, yanzu haka sun je karɓo mana nama. Kin san Momi Zil da yar autan Zaria ba sa barin nama." Haɗe fuska ne na ce, To wallahi wannan abun kunyar ba da Sista Naja'at ba. Dole kowa ya zo ya kama gabansa, babu wanda zai zauna." Nan na kora su na ce mu je inda muka fito, ni ma na fasa zaman. Kallon Zara suka yi suka ce, "To gimbiyar mu, sai mun dawo wani taron." Murmushi kawai Zara ta yi bayan sun fito, ta kalli yara da ta ce, "Waɗannan masoyanmu ne fa, na san ba su gane ku ba shi yasa." Yara da dariya ta yi ta ce, "Haba sista, na ga rawar kansu yayi yawa, sai ka ce maman Sadiq da Mrs. Daud. Ke wani abun ma fa sai Ummi a nan da Mukirat, amma ba su kai momin Khadija ba. Ai ni na ji daɗi da aka kora su ma wallahi." Bayan sallar magariba wanka aka sa Zara ta yo, bayan ta fito Afnan na Ofana makeover ne suka zauna suna shirya amarya. Kwalliya suka yi mata sosai wanda ita kanta Zara da ta kalli madubi sai da ta yaba da kyanta. A tamfa ta sa riga da suke sun mata cip cip, sannan aka murza mata ɗaurin kallabi inda kyawun nan nata ya ƙara bayyana sak ita mace. Bayan sallar isha'i aka aiko da motoci aƙalla ba ƙasara ba guda biyu wadda amarya za ta shiga, ɗaya kuma na kuyangu da suka je suka tafo da ita, saboda cewa aka yi babu wanda za a je da shi kai amarya, amarya kawai za a tafi da ita gidanta. Wajen su mama aka kai Zara, suka yi mata nasiha sosai mai ratsa jiki, duk dauriyar mama kasa daurewa ta yi, sai da ta yi kwalla Zara tana kuka aka riko ta aka fito da ita. ‘Yan unguwa sun jawo shi sosai domin kowa ya ci burin ya je ya gane ma idansa, wasu kuma burinsu su je su ga sarki, wasu kuma su je su ga yarima, wasu kuma burinsu su je su gano kwakwaf. Aisha kuka ta yi sosai don taso ta biyo ‘yar uwarta. Dole suka haƙura suna ganin aka fito da amarya an naɗe ta da lifaya. Jakadiya ce riƙe da Zara sai kuyangunta biyu da suka take musu baya. A haka aka shigar da ita mota tana kuka. Dan ‘yan unguwa wasu suka yi ta tsegumi, ai iyayen Zara saboda son abun duniya suka siyar da diyarsu, babu wanda ya san inda za a kai ta. Haka aka yi ta tafiya, ita dai Zara ji take kamar ba a mota take ba saboda wani irin kamshi mai daɗi da yake ratsa ta. Bata ɗago kanta ba a lokacin hawaye take, tana tausayin kanta da takaicin iyayen da suka amince suka aura mata wanda ba ta so. Ko da aka isa da Zara gidan sarauta tana ji bushe-bushe suna tasowa da kaɗe-kaɗe suna tashi, bata san lokacin da aka tsaya ba, sai dai gani ta an buɗe mata ƙofa. Nan jakadiya ta ce, "Ranke daɗe, ki fito an zo." Zara a hankali ta sabko kafarta daga motar, har a lokacin fuskarta na a rufe. Da sauri bayi da kuyangu suka zube ƙasa suna kwasar gaisuwa, ni ma ban san lokacin da na zube ƙasa ba. Na yi tunanin haka dokan gurin yake a heban da mu 'yan jarida. Gaisuwa an yi gaishe gaishe, an gaishe da gimbiya, an gaishe da tauraruwar mata.
"Takawar ki lafiya, gimbiya," a gaban Zara. Duk jin abin ta yi wani iri yar war wurur, saboda bata saba jin haka ba sai a fim, tunda ita ba zuwa gidan sarauta take yi ba, amma yau ita ce ake gaishewa, ake gaisarwa ta ban girma a matsayin basarakiya, ai ya ma ake cewa gimbiya. Muryar jakadiya ta jiyo tana cewa, "Ranke daɗe, mu je mana." Jakadiya da wata kuyanga suka riƙe ta, inda sauran kuyangu da bayi suka zagaye su, aka sa su tsakiya. Haka ake tafiyar har aka isa turakar Dada. Duk yadda kuka so ku yi shauri fa, haka nai nai na tura su, amma ina sauran na shiga wadda tawaga shi ubana da bulalan dogaraye. Duk mutanen da ake wajen ta ga sun duka suna kwasar gaisuwa a wajen Dada. Zara har za ta duka, Dada ta ce, "A'a, a kawo ta nan ta zauna." Jakadiya ta kamo ta, ta kai ta har kusa da kujerar da Dada take zaune. Zara da sauri ta zauna ƙasa, har a lokacin fuskarta a kulle take, girma kawai take, domin gani take kamar a mafarki ne abin ke faruwa. Nan duk sauran kuyangu da bayi suka bar ɗakin, ɗakin ya ɗauki shiru daga Dada sai Zara. Dada ce ta yi gyaran murya ta ce, "Barkanki da zuwa wannan gida namu mai albarka. Fatan mu ki zauna da kowa lafiya, domin kin san gidan sarauta sai an ji sai an ji an ƙi ji, a gani a ƙi gani. Ki zauna da kishiyarki lafiya. In dai kika bi Sumayya sau da kafa, to za ku zauna lafiya, domin ita bata da matsala, ko da ke ma da alama daga ganin ki ba za ki matsala ba." Ita dai Zara sauraren Dada kawai take, bata ce uffan ba, har a lokacin kanta na sunkuya ƙasa. A haka har Dada ta gama nasiharta, sannan ta kira jakadiya domin ta zo ta tafi da Zara ɓangaren ta. Zara dukawa ta yi cikin muryarta da ta dashashe ta ce, "Na gode sosai, insha Allah ba zan kawo muku matsala ba, zan zauna da kowa lafiya." Dada ta ji daɗin lafazin da Zara ta yi a karo na farko da ta ji ta ɗan burge ta, domin ta ga da alamu za ta yi hankali. Da ta ce, "Za ku iya tafiya." Jakadiya ta ce, "To, ranke daɗe, mu je." Zara miƙewa ta yi suka fito, nan duka sauran kuyangu suka take musu baya suka nufo faɗinta. Bedroom ɗinta aka wuce da ita, aka zaunar da ita bakin gado, sannan jakadiya ta ce ma kuyangu su tafi. Nan kuyangu suka zube suka kwashi gaisuwa wajen Zara. Ita dai Zara tana jin su bata ce komai ba. Daga nan suka miƙe tare da cewa, "A fito lafiya, gimbiya." Daga nan suka fito daga ɗakin. Nan jakadiya ta shiga toilet ta haɗa mata ruwan wanka wanda ya sha turaruka masu tsada. Sannan jakadiya ta fito ta ɗauko tawul ta rusuna ta aje, sannan ta je, "Ranke daɗe, ruwan wankanki sun haɗu, za ki iya shiga." Za ta ce, "A'a, ba ma sai na yi wanka ba." Jakadiya ta ce, "Ki gafarce ni ya shugabata, umarnin sultana ne nake cikawa, kuma wannan tsarin gidan nan ne." Zara tana jin hakan ta miƙe tare da janye lullubinta. Gabanta ne ya shiga faɗuwa, tana bin ɗakin da kallo cike da mamakin tsaruwarsa. Cikin ranta ta fara kokonto, anya wannan nawa ne? Muryar jakadiya ta ji tana cewa, "Ranke daɗe, akwai abin da zan iya taimaka miki da shi?" Zara dukar da tawul ɗin ta yi tare da cewa, "Ba na buƙatar komai daga nan." Jakadiya ta nufi ɓangaren wardrobe ɗin Zara daga wurin. Nan Zara ta cire kayanta ta je ta shiga toilet, ko da ta shiga tsayawa ta yi tana ƙare ma tsarin toilet ɗin kallo. Cikin ranta ta ce, lallai idan kana duniya za ka yi kallo. Tsoron Allah ne ta ji ya ƙara ratsa mata zuciya, nan ta shiga cikin ruwan da ta yi mata daɗi, don sai da ta daɗe tana wanka sannan ta fito, don an daɗe fa ba a fa saba haɗuwa ba fa. Ko da ta fito, jakadiya da wata kuyanga tsugune a ƙasa, ganin ta yasa suka miƙe cikin sauri tare da cewa, "Takawar ki lafiya, gimbiya." Zara wajen dressing mirror ta nufa, nan suka bi bayanta suka miƙa mata mai haɗe da mai ƙamshi ta shafa. Wancan kuyangar ce ta yi mata yar simple makeup. Sannan kayan bacci ne masu kyau da tsada jakadiya ta fito mata da su, kyau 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 kyau. Doguwar riga ce sig har ƙasa mai hannun vest, nan Zara ta saka su, jakadiya suka dinga yi mata barin turaruka a jiki masu sanyin ƙamshi. Suka tufke mata gashinta da ribon, sannan aka saka mata haɗaɗɗiyar aƙibarta da ta naɗa. Ko ni kaina fa da na ga Zara sai da na ce, "Wow, masha Allah, kamar ba Zaran da na sani ba wanda take tafiya Islamiyya gatsal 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 lokacin, amma yanzu fa ta koma wata kala." Kai, aure ni'ima. To Allah Ubangiji ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi. Su kansu su jakadiya sai da suka yi ta santinta suna yaba kyawun da ta yi.
Ita dai murmushi kawai take. Nan ma suka ƙara fashewa da suka feshe ta da turaruka na ban mamaki. Sannan suka ce, "Ranke daɗe, idan babu wani abun da za a yi, za mu iya tafiya." Zara fuskar ta ɗauke da mamaki ta ce, "Ina za mu je?" Jakadiya kanta a sunkuye yake cike da girmamawa ta ce, "Ɗakin Yarima za mu raka ki." Zara sai da gaban ta faɗi jin an ambace Yarima. Dagewa ta ce, "Da mun yi zaman mu a nan." Jakadiya ta ce, "A aran ke daɗe, a tsarin sarautar gidan nan yau ɗin ɗakin mijinki zaki kwana." Zara bata ce komai ba, ta wuce gaba suna biye da ita. A cikin ranta mamaki kawai take ganin komai na gidan sarauta a tsare yake. Ko da suka zo falonta, nan sauran ma'aikatan suka zube suka kwashi gaisuwa, nan suke take mata baya. Jakadiya tana gaba ta riƙe Zara, inda sauran suka bi bayan su. Zara gaban ta faɗuwa kawai yake domin bata san irin wulakancin da za ta fuskanta ba wajen mutumin da yake a matsayin mijinta. Yarima bai dawo gidan ba sai wajen ƙarfe 8:30 na dare, fuskarsa babu annuri a tattare da ita. Duk wanda ya tuka ya duka ya kwashi gaisuwa sai dai ya tashi haka nan, domin yau ko da ɗayar hannun da yake ɗaga musu ma, to fa ina ganin ta samu matsala, baya ɗaga ta. Ko da ya shiga faɗinsa, komai yadda aka gyara masa ya burge shi. Direct bedroom ya wuce, nan ma komai very very neat. Mamaki ne ya kama shi ganin farin bedsheet mai kyau da tsada aka shimfiɗa masa saman gado. Cikin ransa ya ce, "To ba za a daina wannan al'adar ba yanzu, aure na biyu, amma shi ma ba za a bar ni huta ba." Tsaki ya ja cike da jin haushi ya wuce ya shige bedroom, ai bathroom. Bayan ya fito sai da ya tsane jikin shi ya shafa mai, sannan ya ɗauko kayan baccinsa shi ma ya saka. Ya zauna bakin gadonsa ya jawo laptop ɗinsa ya ci gaba da wani aiki nasa akan drugs ɗin da yake da buƙata a yi masa oda ɗinsu. Knocking ɗin ƙofar aka yi, duk a tunaninsa Gimbiya su mai ce, don haka ya ce, "Yes." Jakadiya ce tana riƙe da Zara ta shigo da sallamar jakadiya. Yarima kallo ɗaya musu ya ɗauke kai. Jakadiya ta takowa ta yi ta zo gaban Yarima, sannan ta saki Zara, ita ta duka cikin girmamawa ta ce, "Ranka ya daɗe. Dama Sultana ce ta ce a kawo maka amaryarka." Yarima ci gaba da aikinsa, bai tanka ba bare ya ce wani abu. Zara ma ƙasa ta zauna, jikinta sai bari yake tamkar wadda aka saka mata waya a cikin aljihunta, kuma an sanya wayan a vibration, an kira sai ku ji burr grrr. Jakadiya ganin Yarima bai da niyyar yin magana yasa ta ce, "To Allah ya ja da ranka, akwai abun da ake da buƙata?" Yarima ba tare da ya kalle ta ba ya mata nuni da ƙofa. Jakadiya cike da girmamawa ta ce, "Ranka ya daɗe, na bar ku lafiya." Sannan ta kalli Zara ta ce, "Ranka ya daɗe, a tashi lafiya." Sannan jakadiya ta tashi ta fita tare da jawo musu ƙofa ta kiriri kif. Yawa jakadiya, kin yi maganin su tunda ni na koma cikin ɗaki. Dama mu da musai mu sun ƙi zuwa aure a ƙofa a gidan sa amarya don su zo gulma wannan ɗakin. To ku yi haƙuri, babu wadda za ta bar muku ɗakin a buɗe ma har ku zo gulma. Dan jakadiya ta kulle ƙofa, kuma duk wacce ta shigo ba daidai ba, ta san sauran dogarawa za a fitar musu da ita su zane ta. Amma fa banda iyayena, banda yayyuna, iya ku ya ku ƙannena ɗin nan, ku ya ku. Amma da iyayena, banda soso kan. Daga nan ɗakin ya ɗauki shiru, tsoro da fargaba duk suka ɗarsu a zuciyar Zara. Yarima ko kamar wanda aka aje ma kayan wanke, ko inda ma Zara take bai kalla ba, ballantana har ya san da wata wurin. Zara dai har a lokacin tana zaune a ƙasa, fuskar ta a rufe, cikin ranta tana cewa, "Wannan wani irin mutum ne, ko dai bebe ne aka aura min?" A haka ta yi ta sake-sake a zuciyarta har tsawon awa ɗaya tana zaune, daga ƙarshe bacci ya fara ɗibar ta. Nan ƙasan ta ida kwanciya, bata daɗe ba bacci yawon gaba da ita. Yarima sai wajen ƙarfe 12 sannan ya gama abin da yake. Kallo ɗaya ma Zara da take takure waje guda tana bacci. Sannan ya haye saman gadon sai ya kwanta cike da takaici, wai a ce kamar sa yake da mata biyu. Duk friend ɗinsa daga mai ɗaya sai waɗanda ma ba su yi auren ba. Gloves ya kashe kaɗan kaɗan ya ja tsaki, haka bacci ya ɗauke shi, ko in ce ya ɗauke su, ko in ce ya ɗauke ta, ko in ce ya ɗauke shi, duk wanda na faɗa ɗaya ne. Sumayya a ranar kasa bacci ta kuka kawai take, musamman ma da idan ta tuno da Yarima yana can kwance da wata ba ita ba, wataƙila ma. Nan take ji tsanar Zahra ta ƙaru a ranta, duk yadda ta so ta yi bacci kasawa ta yi, motsi kaɗan sai ta duba lokaci. Daga ƙarshe Zina ta kira a waya. Zina da take bacci da ƙyar ta jawo wayarta tana magagin bacci tana tsaki, ganin Sumayya ce yasa ta ɗaga cikin muryar bacci ta ce, "Ya dai baby, ya ne?" Sumayya cikin muryarta da Ta dashe saboda kuka ta ce, "Da ke bacci ma kike hankalin ki kwance, ni kau na kasa." Zina cikin ranta ta ce, "Ku ji min mace, sai in ki bacci kawai sai ka ce ni aka yi ma kishiya." Can kuma sai ta ce, "To da ke ma kika sa kanki rashin bacci, me na damuwa, tunda da kin san dole ya kasance da matarsa yau, kila ma ya mance da batunki." Sumayya cikin shekar kuka ta ce, "Dole ne in damu Zainab, ki duba fa ki ga irin san da nake ma Yarima, amma yau a ce shine tare da wata bani ba, wallahi na tsane ko ma wace ce ita." Zina ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ai wallahi ba za mu ƙyale ta ba, ni ma ai dan bana ƙasar ne, amma bari na dawo sai mun san yadda muka yi muka fitar da ita daga gidanki, kin sani?" Sumayya cike da jin daɗi ta ce, "Shi yasa nake son ki ƙawata, yanzu da yaushe zaki zo, domin ni ma kaina ina kewarki." Zinar ɗaya dariya ta ce, "Kar ki damu da very very soon zan zo miki, domin ni ma kaina ina kewarki sosai. Yanzu dai ki kwanta ki samu ki bacci, kin ji ko?" Sumayya ta ce, "Ɗaya ba na tunanin zan iya bacci a daren nan ni kaɗai, ni dai ki turo min dan abin da zan sani zai sani na yi nishaɗi, kin ji ko? Dan Allah wallahi ina cikin damuwa, kin ji?" Zai ta ce, "To da mu haɗu a online ɗin yanzu, amma dai bacci nake ji, yi sauri ki hau." Sumayya ta ce, "Okay." Sannan sai kashe wayar a tare. Sumayya ta daɗe ba ta yi bacci ba, tana kallon abin da Zina ta turo mata, har daga ƙarshe dai bacci ya awon gaba da ita. Tambaya na kike abin da ta turo? Ni ma ban sani ba. Ni dai na ga tana kallo, balle ka wayar ba. Kiran sallar asuba ne ya tashi Yarima daga baccin da yake, kallon Zara yayi da take takure ƙas. Taɓe baki ya wuce ya shige ta da jin motsinsa ne ya sa Zara ta farka daga baccin da take yi. Da sauri ta miƙe tare da gyara alƙyabbata ta fito daga ɗakin. Da karambani ta mai da kanta fat ɗinta lokacin da masu tsaron fat ɗinta ne kawai a wajen. Cike da girmamawa suka gaishe ta, ta amsa, sannan suka buɗe mata ta shiga. Zara alwala ta ɗauro ta zo ta gabatar da salar asuba. Bayan ta gama, hawaye ta yi saman gadonta ta haye saboda wani irin bacci da take ji. Nan da nan bacci kuma ya awon gaba da ita. Kasancewar jiyan nan ba an fafata wasan ƙwallo tsakanin yanzu dai ba lokacin mura bane, lokacin zafi ne. Yarima ko da ya fito daga toilet bai wani damu ba, ganin Zara bata ɗakin ya fice, shi ma ya tafi masallaci. Bayan ya dawo bai koma bacci bai, ɗauko laptop ɗinsa a falo ya zauna ya ci gaba da aikin da ya gabata. Wajen ƙarfe 8 guard ɗinsa ya shigo, dukawa ya gaishe da Yarima. Yarima ba tare da ya kalle shi ba ya amsa masa. Cike da girmamawa guard ɗin ya ce, "Ranka ya daɗe, dama jakadiya ce ta zo, shine na ce bara in fara dubawa in ga in kana falo." Yarima ya ce, "Me zan yi mata?" Guard ya ce, "Ranka ya daɗe, bari in je in tambaye ta." Yarima kallon sai na ɗan lokaci sannan ya ce, "Ku barta ta shigo." Dukawa guard ɗin ya yi ƙara kwasar gaisuwa sannan ya miƙe fita bar ɗakin. Bayan kamar minti 2 sai ga jakadiya ta shigo da sallama ta ciki ciki ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Zubewa jakadiya ta yi ta ce, "Ranka ya daɗe, Allah ya ja da ran Yarima mai jiran gado. Allah ya baka tsawon rai, Allah ya ɗaukaka mana kai, Allah ya kunyata makiyanka, da fatan ka tashi lafiya, me ke tafe da ke?" Cewar Yarima. Jakadiya kyar ma ta fara yi ta ce, "Amdama." Yarima ba tare da ya kalle ta bai ce, "Ina jin ki, faɗi." Ƙara dukar da kanta ƙasa ta ce, "Ranka ya daɗe, ka gafarce ni, dama da ce ta aiko ni, ta ce in zo in duba lafiyar ku sannan ɗauko bedsheet ɗin a wanke." Taɓe baki Yarima ya ci gaba da abin da yake, sai da ya yi kusan minti 10 sannan ya ce, "Za ki iya shiga ɗakin ki ɗauka." Shiga jakadiya ta ɗauko ta fito, nan ta ƙara dukawa ta ce, "An tashi lafiya Yarima," sannan ta fice daga ɗakin. Wajen ƙarfe 10 Zara ta farka daga baccin da take, daidai lokacin da ɗaya daga cikin kuyangunta ta shigo. Da sauri ta duka ta gaishe da Zara cike da girmamawa. Zara amsawa ta yi cikin sakin fuska, sannan kuyangan ta tashi ta shiga toilet ɗin Zara. Ta wanke shi fes fes, sannan ta haɗa mata ruwan wanka, sannan ta ɗauko mata tawul. Bayan ta fito, dukawa ta a gaban Zara ta ce, "Ranke daɗe, ruwan wanka ya haɗu." Zara murmushi ta yi tare da karɓar tawul ɗin ta ce, "Na gode, za ki iya tafiya." Kuyangar ƙara dukar da kanta ƙasa ta yi ta ce, "Ranke daɗe, ni ce wadda zan dinga gyara miki ɗaki, mu biyu ne, ɗayan tana falo tana jiran fitowar ki." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Ku bar shi kawai, ni zan dinga gyarawa da kaina." A tsorace kuyanga ta ce, "A ranke daɗe, ki gafarce ni, aikin mu ne, idan har aka ga mun bari kin yi da kanki za a iya korar mu." Zara girgiza kai ta ce, "Ba za a kore ku ba." Miƙewa ta yi tare da wucewa ta nufi toilet. Lokacin da Zara ta fito an gama gyara mata ko ina, kamshi kawai yake tashi, yadda kuka san cewa ita kanta Zara yanayinta da gyaran da aka yi ya burge ta. Gaban dressing mirror ta zauna ta tsantsara kwalliya, sannan ta je ta buɗe wardrobe, sai da ta tsorata ganin lodin kaya da suke ciki. Holland atamfa ta saka red and white color. Ɗinkuna ma red color ta saka. Muza ɗin ɗan kunnayenta ne nake son na ce ɗinkuna. Dan kunnayenta ma red color ta saka.
Murza ɗaurin kallabi ta yi, nan kyawun ta ya ƙara bayyana. Ƙara kallon kanta ta yi a mirror, sannan ta feshe jikinta ta turaruka masu sanyin ƙamshi. Flat shoe ta saka ta tattako a hankali, sai ƙamshi take, duk inda ta taka sai ta bar na son ƙamshi. Flat shoe ta saka ta tako a hankali ta fito falo. Ganin ta yasa duk kuyangun da bayin da suke falon suka zube ƙasa suna "Ranke daɗe gimbiya, Allah ya ja da ran takawar ki lafiya, da fatan kin tashi cikin amincin Ubangiji." Zara tana murmushi ta taka cikin takunta na ƙasaita saman kushin ta je ta zauna. Sai da suka ga ta zauna sannan suka ɗaga kansu alamar sun gamsu da zamar da ta yi. Zara har a lokacin fuskarta tana ɗauke da murmushi mai fara'a ta ce, "Wace ce shugabar ku?" Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Ranke daɗe, gani nan, ni ce shugaba." Sannan kowa an raba masa aikin da zai yi. Jinjina kai Zara ta ce, "That's good. Da fatan dai za ku bani haɗin kai mu zauna lafiya. In dai kuka yi haka to za ku ji daɗin zama da ni sosai." Gaba ɗayansu suka ce, "Allah ya ja da ran gimbiya, insha Allah za ki same mu masu amana." Murmushin jin daɗi Zara ta ce, "Na gode sosai, za ku iya tafiya." Nan suka ƙara dukawa suka ce, "A tashi lafiya." Gyaɗa musu kai Zara ta, nan suka miƙe. Biyu daga cikinsu ne suka tsaya suka ce, "Ranke daɗe, mu ne masu kula da abincinki, ga mai breakfast ɗinki can. Ga breakfast ɗinki can a dining, idan kin ba mu izini sai mu je mu haɗo miki." Zara miƙewa ta nufi dining, nan suka take mata baya da sauri suka ja mata kujera ta zauna. Ganin za su yi serving ɗinta yasa ta dakatar da su, da kanta ta zuba ta ɗan ci kaɗan sannan ta miƙe. Nan suka gyara wajen zaman. Zara kushin ta koma ta zauna tare da dukar ɗaukar wayarta ta kira mama suka gaisa. Tana cikin waya Yarima Sale shigo cikin takunsa na ƙasaita, sanye yake da alƙibba, ya sha kyau. Zara kashe wayar ta yi da sauri ta miƙe tsaye tare da ɗan rusunawa ta ce, "Barka da safiya." Yarima kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai ya ce, "Ki je ki shirya ki zo mu je mu gaishe da mai martaba." Zara a hankali ta ce, "To," sannan ta wuce ta shige bedroom. Gelenta ta ɗauko white ta yafa ta fito, lokacin Yarima yana zaune saman kushin. Kallon ta ya ce, "Babu alƙyabba ne cikin kayanki?" Zara ta ce, "Akwai." Shiru Yarima bai ƙara cewa komai ba. Ganin hakan ya sa Zara ta koma bedroom. Red ɗin alƙyabba ta ɗauka ta saka sannan ta fito ta samu Yarima a zaune. Kallon ta Yarima har ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya fasa. Miƙewa ya ce, "Mu je." Zara bayansa ta bi suka fito a jere, nan gaɗinsa da kuyangunta suka take musu baya. Yanayin yadda suke tafiyar kawai zaka kalla sai sun burge ka, ko da ɗan kwai yar tazara, ko da ya kasance akwai ɗan tazara tsakanin su, a nutse suke tafiya har suka isa fada. Ita dai Zara duk fargaba da tsoro duk sun cika ta, kanta sadde yake ƙasa har suka shiga fada da take cikin makil da jama'a. Nan mutane suka fara gaishe su, Yarima ne kawai yake amsawa. A haka suka isa gaban mai martaba. Lallausan kafin ne aka shimfiɗa musu, nan dogarawa suka yi musu zube har sai da suka zauna bisa, sannan suka janye manyan rigunan su. Ya ma ake faɗa? Garukansu ko? Gaba ɗayansu suka duka suka gaishe da Yarima. Yarima gyaɗa musu kai yayi, nan suka miƙe, sannan ya maida kallonsa ga mai martaba da yake kallon su yana murmushi cikin fara'a. Zara ce ta fara gaishe shi sannan Yarima Sahil. Gyaɗa musu kai sarki ya alaman amsawa, nan fadawa suka ɗauka. Sarki ya amsa gaisuwar ku Yarima da Gimbiya, kuma an gaishe ku, Allah ya ja da ranku. Mai martaba kallon Zara ya ce, "Alhamdulillah, ina ta yake muna shigowa wannan masarauta tamu. Muna fatan Allah ya sa alkhairi a cikin auren na naku." Nan fara ta ɗauka da amin. Wata ‘yar jaka sarki ya saka aka miƙo masa ya ba Zara ya ce, "Ga kyauta ta gare ki." Zara hannu biyu ta sa ta karɓa tare da dukar da kai ta ce, "Na gode ranka ya daɗe, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka." Nan kuyanga ta karɓa, nan fadawa suka ɗauka, sarki ya amsa godiyar ki gimbiya, an gaishe ku. Mai martaba kallon Yarima ya ce, "Allah ya taya ka sabke wannan nauyi da ya hau kanka, fata na Allah ya sa ka kwatanta adalci tsakanin matanka." Yarima kansa na sadda ƙasa ya ce, "Amin ranka ya daɗe." Mai martaba murmushi ya ce, "Za ku iya tafiya." Godiya suka yi da sauri dogarawa suka zo suka baje rigunansu suna ranka ya daɗe, a tashi lafiya, takawar ka lafiya jarumin jarumai. Sai da suka tabbatar da sun miƙe sannan suka koma suka duke ƙasa. Nan Zara da Yarima suka fito suka bar fadar. Kan Zara da ya ɗaure sosai, a haka suka shiga cikin gidan turakar gidada. Duk inda suka gifta dukawa ake ana gaishe su. Yarima ɗaga musu hannu kawai yake, ita kuwa Zara sai dai ta bi su da ido kawai alamar kallo. Masu tsaron ƙofar dada ganin su yasa suka yi saurin buɗe ƙofa tare da dukawa suka ce, "Ranku ya daɗe, Allah ya ja da ran Yarima mai jiran gado." Yarima bai tanka musu ba, yana gaba Zara na biye da shi. A haka suka shiga, nan koyon gunda da suka zube suka kwashi gaisuwa, sannan cikin sauri suka tashi suka bar ɗakin. Yarima takawa ya je saman kushin ya zauna, Zara ko ƙasa ta zauna cike da ladabi ta gaishe da dada. Dada nan ta amsa mata, fuskar Yarima ɗauke da murmushi ce, "'Yar tsohuwa, ina kwana?" Dada ce, "Au, yau kuma da tsokana ka zo?
To ba zan amsa ba. Yarima ce, ayya, ya haƙuri. Murmushi da ta ce, da fatan kun tashi lafiya. Yarima ce, lafiya lau. Da kallon Zara ta yi da har a lokacin bata ɗago kai ta ce bata ɗago kai ba, ta ce, amarya, ya bakunta? Zara murmushi ta ce, alhamdulillah. Da kallon ta maida ga Yarima ta ce, akwai matsala fa. Yarima ya ce, ta me fa? Da gyara zamanta ta ce, babu wata shaida da kuka nuna mana. Mutane suna nan sun kasa kunne suna sauraro, amma shiru, wai me ke faruwa ne? Na ga Bashir ɗin babu komai a jikinsa. Ta ƙara shi magana tare da kallon Zara. Murmushi Yarima ya ce, ranke daɗe, saboda Allah komai a ce sai mutane sun shaida, wannan ai tonon asiri ne. Da ta ce, a Yarima, wannan kasan shi ne zai ɗaga darajar mace a idon kowa da ke masarautar nan, sannan kuma kada al'ada ce tun kaka kaka da kakanni, rashin ganin jini zai iya sa a ɗauki mace ta zubar da mutuncinta ne a waje. Zara take sauraren sa sai da gaban ta ya faɗi don ta fahimci akan abin da Dada take magana a lokacin. Yarima cike da rashin damuwa ce, haba Dada, in ban da abinki yanzu ai an bar wannan abin. Da ta ce, in jiwa abin da muka gada tun kaka da kakanni kake cewa an bari? Kai, ni ban yarda da kai ba. Anya ka kwanta da yarinyar nan? In kuma ka kwanta da ita, to ya aka yi babu wani alama da ya nuna budurwa ce? Murmushi Yarima yi tare da kallon Zara da duk ta bi ta tsutsuruce, ta yi tsuru-tsuru da ido cikin ranta mamakin maganganun da take, ta ce gidan sarauta akwai tonon asiri wallahi. A hankali Yarima ya ce, Dada, period take ne, shi yasa hakan ta kasance. Zara da sauri ta ɗago kai ta kalli Yarima da yake danna wayarsa, sai ka ce ba shine yayi maganar ba. Yarima ya faɗi haka ne gudun kar a sa su Ummi su ji labari, don ya san sai da ta faɗa musu kuma sai sun fahimci wani abu. Dada ce ta ce, ayya, Allah sarki, yar nan, ai ba mu sani ba, kin san haka abun yake, kin san daren farko muna so mu ga alamar da za ta nuna mana mace cikakkiyar budurwa ce, don haka ne ma yake ɗaga darajar ɗiya mace da kimarta. Zara cike da kunya ta ƙara sadda kanta ƙasa, da ta ce, ki kwantar da hankalinki, zan yi ma wa kowa bayani yadda za su fahimta. Yarima ne ya ce, haba da wannan ai tonon asiri ne. Da ta ce, gidanku, gidanku na ce, kai ai ka san dokokinmu na wannan masarautar, yanzu dai yaushe ne za ki yi tsarki? Zara kallon Yarima ta yi da shi ma zuba mata ido. Murya da ta ji ta ce, ina sauraren ki. Zara bata san lokacin da ta yi subul da baka ba, ta ce, jibi. Murmushi da ta ce, Allah ya kai mu. Nan da ta miƙa mata alƙibba mai kyau da ta tsada da turaruka, ta ce, gashi tukuici. To, ba sai a yanka kaza ba, a zuba jinin a gurin ba, a kawo. To duka duka dai anan muka dakata a littafi na 10, haka ne? Na 10 ne ko? Kun san ni ina mantuwa, ba ma kamar da na zo na ji gulma. Shi yasa na manta. Amma dai yanzu na san kowa da kowa yana son ya kalli wannan daren mai zai faru. To, za mu yanka kaza ne. Za mu yanka kaza zakara. Kun gane ai? Suna bacci sai mu wanke su da shi. Allah kuwa. Duka duka nan muka dakata a littafi nan. Sai mun haɗa littafi na gaba jin yadda al'amarin zai kasance. Mu kasance tare da ku ko?